Alhamdulillahi ala ihsani, washukuru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya amintar da mu, ya taimake mu ta inda muke zato da ta inda ba ma zato, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. A yau muna 18 ga watan 11, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, inda ya zo daidai da 26 a watan 5 a shekara miladiya, in ya inganta 2024. A muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai. A taƙaice za mu ɗan yi tsokaci game da abin da yake faruwa a jihar Kano, musamman akan abin da ya shafi masarautar Kano da ita kanta gwamnatin Kano ɗin. Da farko abin da ya kamata mutane su fara ganewa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara komai da faruwarsa, da lokacin da zai faru, da yanda zai faru, da a daidai lokacin da zai faru, da sanadin faruwarsa. Babu mamaki shi wannan sarki Aminu Ado, muna masa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, a tun farko shi ya kamata ya zama magajin mahaifinsa. So wani tudu wani gangare, lokacin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana kan mulki, aka naɗa Sunusi a matsayin sarkin Kano, inda ya jagoranci al'umma kusan zuwa wata shekara 6. So bayan nan, bayan zuwan Gwamna Umar Abdullahi Ganduje, aka canza shi zuwa ga Aminu Ado. So yanzu cikin ƙaddarawa Allah da iyawarsa, yanzu still kuma an canza, an sauke Aminu Ado, an ƙara kawo Sarki Sunusi. To abin da ya kamata mutane su gane shine Allah ya ce wa ma tasha'una illa ayyasha Allah. Babu abin da ya, wa ma tasha'una illa ayyasha Allah. Duk abin da kuke so ba zai faru ba sai abin da shi Allah yake so. Allah kuma ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah, mulki na Allah ne, shi ke bayarwa ga wanda ya so, ba wanda Allah yake so ba, a'a, wanda ya so, bi ma'ana wanda ya ga damar bawa. So shi yake ba da shi ga wanda ya ga damar bawa mulki. So Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara Sarki Sunusi ya yi mulki a baya, aka karɓa aka bawa Aminu Ado, shi ma yanzu aka karɓa aka ƙara dawowa da ainihin Muhammad Sunusi na biyu wannan mulkin. So abin da za mu ƙaddara wannan daga Allah ne, sai dai za a ce akwai sanadi. Ga masu caccakar Abba Gida Gida da waɗanda suke caccakar Ganduje, duka kowanne yana faɗa abin da yake ra'ayinsa ne. So amma ta ɓangare ɗaya kusan kowa in laifi ne ya yi. So abin da ya kamata mu yanzu mu yi shine mu yi addu'a wa ƙasarmu, mu yi addu'a wa jiharmu. Saboda dukkanin abin da ya sa kowa yake ganin wannan ɓangare ne ya cancanta, wannan ɓangare ne ya cancanta, babi ne na kyautata zato. Wannan kana kyautata zaton ga abin da zai ma, wannan kana kyautata ga abin da zai maka. So duka idan muka dunƙule muka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, muka yi wa garinmu da ƙasarmu addu'a, abin da yake alkhairi Allah ya tabbatar mana. Idan Allah ya tabbatar da wanda ba shi muke so a ranmu ba, mu karɓa mu roƙi Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. In kuma wanda muke so shi ne ya tabbata a mulki, so mu ƙara roƙon Allah tare da addu'a da nuna farin ciki, sannan kuma da taya shi wanda aka tabbatar ɗin addu'ar Allah ta'ala ya ba shi ya ba shi ikon sauke wannan nauyi, domin mulki nauyi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala yake bayarwa. So da yawa mutane suna son mulki, suna son shugabanci, amma zai zama musu nadama ranar ƙiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ajaban li amril mu'min." Abin mamaki a lamarin mumini, ko duka idan abu mai daɗi ya zo masa sai ya gode. Idan abun baƙin ciki ma ya zo nan ma sai ya gode. Saboda me? Shi mumini ya ƙaddara komai daga Allah ne. Kuma a mafiya yawan lokaci dukan wanda ya ɗauki lamuransa ya mai da su ga Allah, so wallahi ko da abu mara daɗi ne ya zo maka, za ka ji zuciyarka ta karɓa a lokacin, saboda ka san babu mai iya yi sai Allah. So idan mutane suka kwantar da hankalinsu suka nutsu, mu yanzu ba abin da muke so a garinmu irin zaman lafiya. In garinmu ya zauna lafiya, alhamdulillah. Idan aka ce an samu wata tada tarzoma, hayaniya, mu ne dai za mu cutu. Ba fitar da mu za a kawo wasu in sun cutu ba, sannan a fitar da su sannan a dawo da mu. A'a, mu ne dai za mu cutu. Al'ummar mu ce za ta cutu, garinmu ne zai cutu. So a madadin haka mu yi wa garinmu da jihar mu fatan alkhairi da ƙasar mu baki ɗaya fatan alkhairi. Allah ta'ala ya datar da mu. Amma masu cewa ai faɗa, masu cewa ai kaza, mafi yawan wanda za ka ji sun fito suna nuna ai faɗa, lokacin da za a yi faɗan ba ma sa nan. Idan manya ne, ta iyalansu da zuri'arsu ba sa nan, sun fitar da su daga garin. So idan aka zo aka yi faɗa, me faɗan ranarsa? Ko faɗa aka yi fa, wanda Allah ya riga ya ƙaddara wa zai zama sarki a Kano, shi zai zama. Babu abin da zai canza ƙaddara Ubangiji. Babu abin da zai canza ƙaddara Ubangiji. Don haka mu yi haƙuri, mu sanya nutsuwa a tattare da mu, mu sanya nutsuwa a cikin zuciyarmu, a rayuwarmu, sai mu ga komai ya tafi daidai. Allah ta'ala ya ce, "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum." Kuna iya ku ƙi wani abu sai zama na alkhairi gare ku. Kuna iya ku so wani abu sai zama sharri gare ku. Dukkan mu mu 'yan adam ba mu san menene alkhairi gare mu ba, sai dai kyautata zato da fatan alkhairi. Amma in muka miƙa lamarinmu ga Allah muka sallama, to insha Allahu ta'ala komai zai zo daidai, kuma komai zai zo mana a yanda muke so insha Allahu ta'ala. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Babu zagi, babu cin mutunci. Abin mamaki za ka samu wasu su zagi wannan, su ci mutuncin wannan. Wannan ba fa'ida ba ne. Kana ɗora wa kanka wani nauyi ne a kanka, saboda duk wanda ka zaga dole za ku tsaya da shi a gaban Allah domin a karɓar masa haƙƙinsa. Don haka babu abin da muke buƙata mu a jihar Kano sai dai zaman lafiya. Dukkan ɓangare kowa ya yi haƙuri ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya yi daidai ne, Allah baya kuskure. Duk abin da ya daidai ne, yauwa, duk abin da ya daidai ne. Idan muka miƙa lamarinmu ga Allah sai muga komai ya zo mana. In wanda muke so ne ya samu fa ni'ima, in wanda muke ji a ranmu ba shi muke so ba, in shi ma ya samu fa ni'ima. Mu tattara mu yi wa ƙasanmu da jihar mu addu'a. Su kuma waɗanda aka ba su wannan nauyi, wanda Allah ya ƙaddara shi ne, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya tabbatar masa da alkhairi, Ubangiji Allah ta'ala ya ba shi ikon sauke wannan nauyi da aka ɗora masa. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.